Wani wanda zai wayar da kanka wallahi sama da malamin addini. Sun haɗa ku faɗa, kun zazzagi malamanku, kun tsitsine musu albarka, kun la'ance su. Kuma gashi Allah ya bayyana muku abin da malaman suka ce kar ku yi. Ba a mutu ba fa a duniya. Ba wani wanda yake goyon waɗannan mutane azzaluman. Duk mai hankali da ya san me yake, wallahi ba zai goyi bayan su ba. Waye baya cikin wahala? Kowa yana cikin wahala. Waye baya sayan fetur da tsada? Waye baya sayan shinkafa da tsada? Waye baya bin sayan layin wake da tsada? Waye baya shan wahala biyan kuɗin makaranta, kuɗin kaza? Waye baya matsala asibiti? Waye baya cikin matsalar tsaro? Waye baya ciki? To waye zai zo goyi bayan wannan zaluncin da ake yi? In banda wawaye ne ku, ba ku ma san me kuke yi ba. Me aka yi? Ai mun faɗa wace tsiyar gwamnatin ta yi wa malaman, me ta musu? A fito a faɗa. Shirme da yake wawa ne kai, baka da wayo. A lokacin da gwamnatin ka take bawa mawaƙiya ta bata motar miliyan 100 tana hawa, wai kana wai posting wai an bawa malamin addini wai miliyan 17, da yake dolo ne kai, miliyan 16. A garin nan fa, a garin nan, a nan garin, na rantse da Allah akwai mawaƙiya, kai ba ma ita ce mawaƙiya, mawaƙa take bi. Motar nawa take yawo da ita? Motar miliyan 100 a nan titin Gadon Ƙaya tana wuce, titin Murtala tana yar baran ce karuwa ba, yar mawaƙiya ce. Duk mawaƙan nan, duk sun mawaƙi ɗaya a Najeriya sai ya sayi malamai 1000. Gidajen da suke ginawa, kamfanoni, yanzu mawaƙa estate estate suke saya Abuja. Da yake kai mara albarka ne, kai malamin addinin ka shi kake wa baƙin ciki, in ma an bashin, in ma an bashi wai miliyan 10 dolo, da ma cewa kai miliyan dubu dubu. Ai wauta ne ma da rashin wayewa. Dan bal wannan kuɗin bai su wuce gudun kugan takalmin dan bal ba. Yan ƙwallo, dan ƙwallo kaɗai za a ba shi kaza. Gashi nan suna abun bajinta na kuɗi, ba su da wani garanti a cikin siyasar ma da suke bi. Yau mawaƙi zai bi wannan, gobe ya zagi wannan. Wai sai a saka kana faɗa da magada annabawa, kana faɗa da kaza. Su hukuma suna faɗa da malaman, suna gaba da su, suna ganin sun hana su sakat. Wallahi 'yan siyasan nan in suna da yadda za su binne malaman nan, wasu daga cikin 'yan siyasan nan marasa addini, inda yadda za su binne malaman nan a daina jin ɗuriyar su, wallahi sai sun yi. Kuma dare da rana kulle-kulle suke ya za su rufe bakin malaman nan, saboda suna ganin malami ne zai fito ya yi bayani akan zaluncin da ake wa al'umma, ana cutar da su. Ya ja aya, ya ja hadisi, ya yi bakin zancensa da magana Allah da magana annabi. To an zo ana haɗa ka faɗa da shi, ana cire maka aminci da shi. Ya kamata matasan mu ku waye. Kuma abin tausayin shine mutum ya zo ya rinka aiki da abin da bai sani ba. Wallahi malaman addini nan da aka zaga a lokacin, kai Allah mai iko, na rantse muku da Allah, tun da aka yi Najeriya a iya sani na a ƙarancin shekaru na, ba a taɓa samun lokacin da malamai suka ritsa gwamnati, suka nuna mata yatsa, suka ce ba su yadda da yanayin da ake ciki ba, suka yi bayanin kuncin da ake ciki, talaucin da ake ciki, matsin da ake ciki. Kuma malamai min khiratin nas, zaɓaɓɓun malaman masu tsoron Allah da imanin da girma da nauyi da dattawansu, su ne suka je. Shugaban ƙasar nan sai da aka zauna, ba abin da ba a gaya masa ba, ya yi shiru. Ministocin nan duk sai da aka gaggaya musu magana. Duk wani minista da kake jin ya isa, ba wanda bai zauna aka gaya masa ba. Ƙasan nan in ba ku bi a hankali ba za ta watse, za ta baje. Su sun sani, an gaya musu. Wallahi haƙuri suka yi ta bayarwa malamai, ku yi haƙuri, mun san ku jagororin al'umma ne, za mu gyara. Muka ce ku gyara. Wai bayan an gama wannan, wannan iska kurin mara albarka sai je rubuto wani abu daban. Ko kuma da yake ku wahayinku Facebook da TikTok shine wahayinku, abinda Facebook da TikTok aka faɗa social media shine daidai. Ai mun faɗa, mun ce ga abin da aka yi, wani ya zo ya karyata mana. Su sun sani, su jami'an gwamnatin su, shugaban ƙasar shi ma ya sani, ministocin duk sun sani. Dr. Bashir, Allah ya masa albarka, malaminmu ne, Imam Al-Furqan.
Maganganu da kaji ya faɗa da ɓacin rai a Abuja nan, shi ne wakilci malamai ya yi bayani. Profesa Salisu Shehu yana nan, Vice Chancellor na Istiqama. Ku je ku ji maganganun da ya faɗa. Wane ne, wane ne, Sheikh Kabiru Gombe, Sheikh Bala Lau, Sheikh wa, duk sun yi magana. Wane ne wannan ɗan gidan Sheikh Dahiru Bauchi ya yi magana. Waye, duk ƙungiyoyin nan ba wanda bai yi magana ba. Profesa Mansur Sokoto, wane, duk malaman na ƙasar nan gabaki ɗaya suka fito suka yi bayani dalla-dalla, suka ce mun gaya muku, fatan mu ku gyara, mu ba za mu ɗauki makami akan kuma, amma za mu isa muku da saƙo. Najeriya tana cin wuta, kuma talakawan nan sun zo ƙarshe. Ku ba su abinci, ku sauƙaƙa musu, ku rage kuɗin man fetur ɗin nan, ku yi kaza. Amma wani mara albarka wai sai ya ce wai an je an ba malamai kuɗi wai don su ce a ƙara kuɗin mai. A lokacin da ake magana akan wannan da wannan masifar da ta faru ta LGBTQ ɗin nan, harkar auren namiji da namiji, Samoa, case ɗin Samoa, male domination, auren dabba, mace ta auri ‘yar uwarta mace, waye waye, abubuwa na kafirci da aka zo aka rattaba hannu, aka sa hannu, shine fa ƙasar take ɗaukan wuta a kai. Wallahi malam, ba a taɓa samu abin da muka yi ittifaqi da mu da Kiristocin ƙasar nan ba sai wannan. Muna cikin meeting ɗin nan sai ga takarda daga ƙungiyar CAN, dukkan fastocinta da rabaran ɗinta su rubuta takarda, sun ce su ma ba su yadda ba Najeriya ta sa hannu akan wannan. Mu ma muka ce ba mu yadda ba. Mun gama haɗa musu wuta, ana ƙoƙarin ya za a janye wannan magana, kawai sai aka kawo magana zanga-zangan nan. Shikenan, abin ya yi scaling ya wuce. Har 'yan majalisa, abin da majalisa ta fara ɗaukan zafi, wasu sun ce ba su yadda ba gwamnati ta soke wannan abun, ba a yadda ba a zo a ɗora mana wannan abun a Najeriya, a bar mana bala'in da 'ya'yanmu da jikokinmu za su gada. Duk an yi wannan abun. Ana ƙoƙarin yaya ita kanta gwamnatin tana neman mafita, saboda an haɗe mata kai ga baki ɗaya. Ka duba yadda suka shirya wata tsiya malam, kawai sai suka mai da mu kan zanga-zanga. Gashi sun zo an yi hayaniyar zanga-zangan, an bar wancan zancen, kuma ba a ci nasarar zanga-zangan ba. Kuma yanzu sai a ce malamai su da koma Abuja su je su same su ce ya magana Samoa, bayan kun zazzage su, kun tsine musu albarka, sun je su nema muku yanci. To daman mara addini daman shi ya damu ma, mara addini ya damu dan an zo mace ta aure mace? Mara addini ya damu dan namiji ya aure namiji? Mara addini ya damu dan ka je ka aure dabba? A cikin fa abin da yake ƙunshi a cikin wannan jakar fa, nan gaba ba uban da ya sa yarsa ta aure a dole. Za ta ce yancinta ne, ba ta so ta yi, mace yar uwarta za ta nema. Namiji zai iya samun wani namiji gangariya ya ce kai ne matata, su yadda su yi aure. Sai gashi a satin nan an kawo mana case, an je an yi wannan taron. Shekaran jiya a Bauchi wani ya kira ne yake da daddare ce, "Wallahi wallahi malam, gani a Bauchi a wani hotel, dukkan jihohin arewa waɗannan an tara 'yan auren jinsi matasa daga Kano, daga Jigawa, daga Kaduna, daga kaza, da mata masu auren maɗigo, 'yan lesbians, mace ta auri mace." Ya ce, "Malam, wallahi wallahi da idona na gani, na je kama hotel ɗin, na ga ana hayaniya a wani hall, na je kawai sai na tarar da gabaki ɗaya maza ne masu auren maza, kawai ana ta musu lacca ya za su rinka auren maza." Wannan shekaran jiya, ina da sunan hotel ɗin, na san kuɗin da ƙungiyar ta biya kwana 10 a hotel ɗin za ta yi miliyan 100 ta biya hotel ɗin. A zuwa ta ni tara yaranmu matasa da 'yan matanmu duk northern state ɗin, dukkan ainihin wato jihohin na arewa, har an fara ɗabbaƙawa buƙatar su